Yauwa, yau mun zo mu sa gasar rawa ne a tsakanin matan Kannywood, Momee Gombe, Maryam Yahaya, Amal Umar da kuma Khadija Mai Numfashi. A cikin waɗannan matan Kannywood ɗin za mu tantance mu ga wace ce tafi wata iya rawa, domin wasu masoyan Momee Gombe suna cewa Momee Gombe ta fi Amal Umar da kuma Khadija Mai Numfashi iya rawa, kamar yadda a yanzu haka za mu fara da Momee Gombe. A yanzu haka Momee Gombe ke ce za ki fara taka rawar gani a cikin wannan gasar ta rawa, don haka bismillah. Yauwa Momee Gombe, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma ki maimaita min wata domin in tabbatar da cewa wannan wadda kike min ba bogi ba ce ba, za ki sake min wacce tafi wannan. Da haka bismillah.
Da zance na taho gare ka auta na maza, idan har ka kula ni zan gwada maka soyayya.
Yauwa Momee Gombe, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, don haka na baki maki 64. Da haka yanzu bara mu koma gun Maryam Yahaya domin ita ta taka rawar gani a cikin wannan gasar da muka sa. Da haka yanzu bara mu koma gun Maryam Yahaya. Maryam Yahaya, kin ga yadda Momee Gombe ta tsaya ta rage dantse, ta yi mana rawa ta musamman domin ta ci gasar da muka sa. Da haka ke ma yanzu masoyanki suna nan suna dako suna so su ga wacce iriyar rawa za ki taka a cikin wannan gasar da aka sa. Da haka ke ma bismillah domin mu ga irin rawar da za ki taka.
Ni ce na dace na kwanta kirjinka, ruwan guban 'yan mata.
Yauwa Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau, amma ina so ki sake min wata. Kai Maryam Yahaya, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, da haka na baki maki 90, kin fi Momee Gombe. Yanzu bara in koma gun Khadija Mai Numfashi. Khadija Mai Numfashi, kin ga yadda Maryam Yahaya da Momee Gombe suka tsaya suka yi min rawar gani ta musamman domin su ci gasa a cikin wannan gasar da muka sa. Da haka ke ma ina so ki tsaya ki min rawa ta bajinta, don masoyanki suna nan suna dako su ga wacce iriyar rawa za ki taka a cikin wannan gasar da aka sa. Da haka ke ma bismillah, ina so ki min rawa ta musamman.
Jana ta yayyafi ka zauna.
Kin ga Khadija Mai Numfashi, ba fa rawar daba na ce ki mun ba, rawar hankali na ce ki mun, ba rawar daba ba. Da haka ki maimaita mun wata.
Masu auna auna ma sun auna.
Kai Khadija Mai Numfashi, rawar ki ta yi kyau, amma wannan kamannin dabar da kike su ne yasa zan rage miki maki. Da haka maki 50 zan baki duk da rawar ki ta kyau. Da haka ki zauna a gefe, yanzu ke ce ta ƙarshe. Yanzu bara mu koma gun Amal Umar in ga ita ma wace iriyar rawa za ta taka, ko ma za ki fita rawar gani a cikin wannan gasar, amma bara in je gunta. Da haka masoyin Khadija Mai Numfashi, kun ga irin rawar da ta taka ta 'yan daba. Da haka kun ga na bata maki 50. Yanzu bara in koma gun Amal Umar. Amal Umar, kin ga yadda waɗannan matan Kannywood ɗin suka yi min rawa ta gani kuma na ba su maki. Ke ma ina so ki tsaya ki min rawar bajinta domin ki samu maki da yawa, domin ke ma masoyinki suna nan suna dawo su ga wacce iriyar rawa za ki taka, domin suna so ki ci wannan gasar da aka sa. Da haka ke ma bismillah. Kai Amal Umar, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, amma ina so ki ƙara maimaita min wata, domin ina so ki min guda biyu, domin su ma matan ragowar matan Kannywood ɗin su Momee Gombe guda biyu suka yi min, don haka ke ma sake min. Kai Amal Umar, gaskiya wannan rawar taki ta yi matuƙar kyau sosai, da haka na baki maki 70, don ke ma kin ɗan yi matuƙar taka rawar gani a cikin wannan gasar da muka sa. A yanzu haka masu bibiyar mu, Maryam Yahaya ita ce ta lashe wannan gasar da muka sa, kuma a yanzu haka mun kori Khadija Mai Numfashi a cikin wannan gasar. Ku biyo mu a episode na gaba domin za mu tantance mu ƙara tsefewa mu jefar da wasu domin mu ɗebi wasu. A yanzu haka Maryam Yahaya ita ce ta cinye wannan gasar da muka sa, da haka ku biyo mu a episode 2.